Nan fa kamar Ubangiji yana cewa ni fa sarkin gwaninta ne. Wai ku zo ku ga gwaninta ta, ku ga kyautar da ne muku. Ba ni na ba ku manzon Allah ba. Shi a gurinsa wannan ne i cancanta i kirawo hankalin bayi i gaya musu ni ne fa na ba ku kaza. Amma da ibadar dare da rana, ibadar sama da ƙasa, ibadar dukkanin abin da ɗan adam zai rayu da shi, a ƙarshe bai nuna cewa wai wannan wani abu ba ne, cewa ai ayoyi ne ga masu hankali. Ko inna fi khalqis samawati wal ard, halittar sama da ƙasa. Kaga nan fa bai fito ma da sunansa ƙarara ba, ko? Dan cewa inna fi khalqis samawati wal ard, a cikin halittar samai da ƙasai, nan ba ya sha makance sunan sama dan aiki ba. Inna fi khalqis samawati wal ard, halittar sama da ƙasa. Malam yanzu wannan biyun nan dan adam zai iya hada da su? Ƙasan nan da Rabbul Izzati yake cewa wal ardu farashnaha, ƙasa ba ni ne na shimfiɗa ta ba. Fa ni'mal mahiduna, ni kaina ina jinjina wa kaina shimfiɗa ƙasar da ne, in ji Allah. To ayin ka kalla ku ai ya cancanta mala. Ƙasan nan waye ya san iliminta? Amma a nan sai ce inna fi khalqis samawati wal ard, sai ce waqtilafil layli wan nahar, an yi dare in yi rana, da halittar dare da halittar rana. Malam akwai aiki da ikai wannan, a yi dare a yi rana. Ɗan adam ba sai dai sa ido yadda aka yi da shi shikenan ba. Ko akwai wani hannu da ɗan adam zai iya sawa cikin halittar dare da rana? Sannan Allah ce wal fulkin lati tajri fil bahr. Sannan kuma ba ku ga wata ni'ima ba da jiragen ruwa da na yi izini su dinga tafiya akan teku. Yanzu jirgin ruwan da China ta yi za a zuba kwantena 19,000 a kai ya hau kan teku idan ga tafiya. Saboda izini ne kurum, izini ne. Allah ya ce bi ma yanfa'un nasa, da abin da zai a zamanin shugaba ina suke, ba sai yanzu ba ne suka zo. To wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in, ga ruwan sama, fa ahya bil ardi ba'da mautiha wa bassa fiha min kulli dabba. Gashi yadda na shimfiɗa bayi a doron ƙasa su ta yawon su. To wasahabil musakhkhar baina samai wal ard, na ɗebo gizagizai na zuba a tsakiyar sama, su ba su tafi can sama ba, su ba su faɗo ba, na ce su tsaya a haka don ƙarfin iko. In ka taho a jirgin sama ya gansu jugun-jugun a sama suna tsaye suna jiran umarni tukunna. Su waɗannan gizagizan. Wata sirifin riyahi, ga kuma gwanin tata wajen sarrafa iska. Arriya iskoki, yanzu iskar da take kafa 36,000 a sama aka sako da ita nan, ai an daɗe kowa nan ya daɗe ya minti 30 ya mutu, dan ba za ta shaƙo ba. Ba ita ce ta shaƙan ba, wacce muke shaƙa ita musamman aka yi ta, da yadda aka sirka ta, aka zuba kishiyoyin juna. Masana ilimin geografiya ai suna karantawa a makarantu ko? Idan da ɗigo ɗaya za a canja wace ce oxygen da menene ɗayar kishiyarta, yanzu nan ƙasan ma sai ta gobare. Yanzu aka sirka ma ita ka kyatta a shana ka dafa abinci bata je ko ina bauta. Sai Ubangiji ya ce la'ayatin liqaumin ya'qilun, aya ce ga masu hankali wannan. Yake nan aka wuce. Amma da shugaba zai zo fa, eh zuwan manzon Allah ya isa aya ma. Kaji yana cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Kan sifar annabi ce gashi nan fa zai zo, Gashi nan zai zo. A wani gurin ma idan ƙarfin soyayyar ya kuma motsawa, bai ma zo duniyar ba sai ka je yana bayani da shi. Ga kuma annabin da littafi yake hannunsa ko kallonsa waye ba. Yanzu annabin Musa ba shi ne da attaura ba? Eh? Shi ya zo da attaura. Malam yana cikin isar da wannan aiki, a cikin attaurar aka saukan masa da ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan. Lokacin kakannin shugaba ma ba haife su ba, amma da yake shine mahallin duban ubangiji, sai Allah yake cewa ya ayyuhan nabiyyu. Annabi Musa yana jin banu Isra'ila suna jin da annabi Musa ake. Allah yake ce masa ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. A cikin attaura fa gashi kuma shi wanda ake gaya wa ɗin ba haife shi ba ma. Sai ubangiji ce wa hirzan lil ummiyina. To daga nan banu Isra'ila suka san ba fa da annabi Musa yake ba. Allah ya ce anta abdi wa rasuli, kai ne kadai bawa na. To mu suwaye? Saboda ƙarfin jalalar ubangiji in zai zance da shugaba ba maganar ana la'akari da cewa wai zaka gane ko ba zaka gane ba. Na taɓa.